Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani. Babi na 11. Shi ma Faruk tsayawa ya yi, anya bai yi kwaɓa ba, idan ya shiga kai tsaye ba za a gano sa ba. Canja hanya ya cikin sauri cike da ƙwarewa da wayo. Sai a lokacin mai gadi ya taso da sauri. Ba nan ba ne, nan za ku yi. Yana nuna wa Faruk yana kuma kallon Faruk ɗin. Gab da za su shiga falon ya ji Momi na faɗin, Alhaji, yanzu ka rasa waye za ka kawo su zauna mana a gida sai 'yan gudun hijira? Tabɗijan, gaskiya ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Ni dai ina tsoron waɗannan Fulanin da suke sajewa da jama'a wajen neman taimako su kashe 'yan gida. Sallamar Faruk ya datse ta, ta jiyo da sauri. Faruk? Ta ce, Dadi ya girgiza kai, ba Faruk ba ne. Yanzu na gama faɗa miki ai suna kama sosai da ɗanki Yarima. Tabbas suna kama sosai da Umar Faruk, sai dai wannan bagidaje ne da ganinsa bai san komai ba, ta ce tana wurga masa harara. Kallon Fatima ta yi wadda gashin ta yi sauka har gadon bayanta, duk-dukun datti duk jikinta. Amma mamakin tsada irin na las ɗin jikin Fatima take yi. Gashi an ce 'yan gudun hijira ne, ƙila wani gidan suka je ba a karɓe su ba aka ba su kayan sawa. Gefe suka rakuɓe. Ya sunan ku? Dadi yake tambayar su. Cikin harshen Fulanci Faruk ya ce sunana Muhammad, sunanta Zahra'u. Dadi ya jinjina kai. Filfiri za ku zauna a nan kaji, daga kai har 'yar uwar taka har zuwa lokacin da Allah zai kawo ƙarshen zaman ku. 'Yan mata biyu ne suka shigo falon gaida Dadi. Dukkansu kowacce da kayan bacci a jikinta kamar su ɗaya. Faruk na kallon su ya sunkuyar da kai don ko ya san ko kowa bai gane su ba Afnan Hassana za ta gane sa. Ɗaya ce ta dube su ta yatsuna fuska, su waye waɗannan kuma Momi? 'Yan gudun hijira ne, Fulanin daji kidahumai, ta ba ta amsa cike da haushi. Dadi ya san ba halin Momi ba ne, bai dai san dalilin sa da ya sa take jin haushin waɗannan bayin Allah ba. Afnan kuwa ta tsire su da ido cike take fal da tambayoyi, amma waye za ta yi wa? Ko daga gani wannan macen bata gani duk tsabar kyawu da Allah ya yi mata. Dadi ya katse mata tunani. Afi, jeki da Zara'u ki kai ta wancan ɗakin na sashen ku, ya ce haɗi da kwashe wayoyinsa ya dubi Faruk. Muhammad biyo ni, ya yi gaba sam Faruk bai so hakan ba, ya so a ce ya keɓe da Fatima domin ya gargaɗe ta, don ya san wayo da kaifin hali irin na Afnan. Tsaf za ta tasa ta da tambayoyi har ta gano ta. Ba shi da yadda zai yi, haka yake kallon Fatima. Ƙwalla ta cicciko a idonta, ta yaya za ta yi tafiya bayan ita ɗin makauniya ce? Kawai sai ya ga Afnan ta riƙo hannunta ta ce cikin sanyi muryarta, mu je yaya Zara. Ajiyar zuciya ya sauke, ƙaunar yarinyar ta ƙara shigarsa. Afra ce ta dubi Mimi. Yau Momi, yau yaya Anwar zai dawo ko? Ya ce ya samu matar aure, zai zo mana da hotonta. I can't wait to see wace irin mata yaya Anwar zai kawo. Gaban Faruk ya faɗi jin Anwar zai dawo gida. Da ƙyar ya ɗaga ƙafarsa ya bi bayan Dadi. Eh fa, amma duk son da yake yi mata idan bata yi min ba haka nan zai auri yarinyar nan Amina. Ko ya ƙi ko ya so, don ni ita nake so, 'yar aminiyata. Gaskiya ni ma ina son shi da Anty Mina don kyakkyawa ce. Momi, ya za mu yi da 'yar gudun hijiran nan? Ni wallahi ina ganin ta gabana ya faɗi ba. Ni dai bata yi min ba, ga ta da alama makauniya ce. Ajiyar zuciya Momi ta sauke. Afra, ban taɓa jin ƙin mutum ba sai yau da na yi tozali da yarinyar nan. Haka kawai na ji bana son ta, kuma da na kalle ta gabana ke faɗuwa. Ina ga za mu san na yi da ita ne kawai. Dadin ku na tafiya London jibi, za mu kore su. Jikin Faruk ya yi sanyi domin yana laɓe yana sauraron maganganun su Afra. Tausayin Fatima ya kama sa sosai. Ta yaya zai gana da ita gashi a daren yau yake so ya dira a masarauta? Afra na ƙoƙarin magana yayin sa na kira wayarta. La Momi, ya Anwar ne, ta ce cike da murna ta ɗauki wayar. Na taho ina gab da ƙarasowa gidan. In ji dai ku kaɗai ne babu baƙi. Dadi bai tattago wasu ba. Saboda ba na son hayaniya a yanayin da nake, kuma ina fatan Dadi bai riga da ya yi tafiyar ba. Bai yi ba yaya, ya ɗaga sai jibi. Sai dai fa maganar baƙi mun samu abokan zama wasu 'yan gudun hijira yaya. Yaya da ƙanwa, ɗayar ma makauniya ce sai shegen kyau. Makauniya kuma a gidanmu? Ta yaya makauniya ke da kyau? Taɓe baki ta yi. Sai dai ka zo zan kai ka har sashen ta ka ganta, wallahi kyakkyawar gaske ce. Ya ce a zuciyarsa ya ɗago hoton Fatima da ya ɗauko a ɗakin Faruk. Har ta kai wannan kyau? Ya shafi fuskar ta ya sumbaci daidai bakinta. Rumaisa kuwa ta rasa sukuni tun safe, gashi rana ta yi bata ga Faruk ba. Babbar damuwar ta yadda take cike da sha'awar Anwar. Gashi Madaki ya tabbatar mata da ya ga fitar Anwar da mota, da alama gida ya yi. Sai dai ya samo mata lambar wayarsa.
A karo na farko kenan da take jin son namiji a rayuwarta wanda Faruk ba Faruk ba yarimanta. Shin so ne ko kuwa sha'awa ce? Take tambayar kanta a matsayinta na matar ɗan sarki kuma sarki mai jiran gado. Idan ta kira sa ba zai raina ta ba. Zuciyarta na ƙara azanzararta da ƙaunarsa da tsananin sha'awarsa da yake yawo a jinin jikinta. Hakanan ta yi kiran lambarsa daidai yana ƙoƙarin shiga gida. Ganin baƙuwar namba ya sa ya ƙi ɗauka, ya yi hon a ƙofar gidan. Mai gadi na ganin sa ya ruga ya hangame masa katafaren gate ɗin gidan ya shige da motar. Girmama motar Anwar ya sa Faruk zabura ya yi saurin ɓoyewa a jikin flowers na inda yake tsaye yana kallon sa. Kamar ko da yaushe fuskarsa babu walwala. Wani haushinsa Faruk yake ji, haka kawai yake jin ƙarin ƙiyayya Anwar a karo na farko. Don haka dole ya bar gidan nan yanzu kafin su yi tozali da juna. Don ba zai iya ɓoyuwa ba har za su gano waye shi. Fatima, zuciyarsa ta nuna ta tuna masa ta yaya zai ganta kafin ya bar gidan. Da sauri ya koma ya nufi sashen da take. Afra da Momi suna falo, yayi sallama ciki-ciki. Momi ta washe baki, "Oyoyo oyoyo gasan." Afra ta daka tsalle, yayi sannu da zuwa, ta rungume sa, ya bubbuga bayanta yana waige-waige. Afnan yake nema karab Afra ta ce, "Kana neman favorite sister ɗinka, right? To tana tare da 'yar gudun hijira." Gabansa ya faɗi. Afra ta karɓi kayansa da hoton hannunsa, tana yin tozali da hoton ta zaro ido cike da kiɗimewa. Ta ce, "Momi, duba kalli hoton wannan, ba 'yar gudun hijira ba ce?" Shi kuwa Faruk yana dumfarar sashen ya jiyo muryar Afnan ya tsaya turus. Ta ya zai ga Fatima bayan tana tare da Afnan? Ya leƙa ya ga Afnan riƙe da hannun Fatima wadda take kallon gefe ɗaya kamar tana gani. Hawaye ya wanke mata fuska, bata in bata in. Kasa kunne Afnan ta yi, muryar ya Anwar. Gashi can ya dawo, ina zuwa yayi Zara. Ta saki hannunta ta fito da sauri. Ta ci karo da Faruk. Ganin sauri so ta ci karo da Faruk. Garin sauri sorry kawai ta ce ta wuce sa. Tana faɗin, "Yaya Anwar, oyoyo." Ajiyar zuciya Faruk ya samu damar ganin Fatima. Ya sa kai yana shiga ɗakin, sawun ƙafarsa ta ji ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Faruk." Yana kallon ta daga inda yake jikinsa a sanye. Ta ya zai sanar mata da yau zai gudu ya bar ta? Fararen idonta tas akan ƙofa amma sam ba ta gani. Hannuwanta take lalube yayin da ya ƙarasa ya tsugunna a gabanta ya riƙo hannunta. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke ta damƙe hannunsa masu ɗumi da taushi ta lumshe ido. "Faruk, ina ka tafi ka bar ni tun ɗazu? Ban ji ka ba, duk hankalina ya tashi. Sam bana son zaman gidan nan saboda gaba ɗaya tun da muka shigo gidan nan nake jin faɗuwar gaba tamkar wani abu zai same ni." Ta ce a sanyaye. Hawaye Faruk yake yana ƙara murza yatsunta cike da salo na soyayya wanda ya haifar mata da kasala. Ta yi shiru ta kasa magana sai numfashi da take saukewa. "Fatima, ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki, duk da a ganina ba wata matsala ba ce. Sai dai ban san ke yadda za ki ɗauki maganar ba, amma ina fatan ki fahimce ni. Fatima, ina so zan bar ki a gidan nan, zan tafi a zuwan na gudu wani waje. Bana so ahalin gidan nan su gano ni ɗin waye saboda Mummy ƙanwar babana ce. Sannan kin ga in har na tafi da ke masarauta za mu fuskanci ƙalubale tare da ke. Bana so ki fuskanci wata matsala, kin ji? Na fi so duk abin da zai faru ya zama ni ne aka yi wa." Haba Faruk, me yasa ba zan fuskanci duk wani yaƙi da tarzoma a kanka ba? Duk wata tarzomar da za ta biyo baya ta biyo bayan rayuwar da ka yi da ni a duniyar aljanu. Ta fashe da kuka. Shi ma kukan yake yi. Da ƙyar ya lallashe ta ta amince, sai dai zuciyar Fatima ta karaya. Anya Faruk zai dawo gare ta? Duk da ya yi mata alƙawarin cikin dare zai riƙa zuwa ganin ta. Sannan ya miƙa mata wata takarda da ya rubuta lambarsa. Ta karɓa ya karanto mata ta haddace tsam a kanta da nufin zai yi welcome back na layinsa. Kuka sosai suke yi lokacin da ya jiyo takun ƙafa, cikin sauri ya fice. Yohana ne tsaye a jikin ƙofar ɗakin da Fatima ke zaune, wadda ba ta ganin komai sai hawaye da take yi. Wata guguwa ce ta ji ta taso gaban gadon, ya sa ta ji wani fitsari na neman kubce mata. Tabbas ba za ta mance da wannan iskar ba. Duk lokacin da ta ji ta ta san Sadam Yohana ne. Hawaye ya wanke mata fuska. Tsaye yake a gabanta cikin kamanninsa na tsohon aljani wanda ya zo mata a ƙofar makaranta. Wannan karon wani irin baƙin hawaye yake yi. Gam ta rintse idonta, ba ta so ta ji komai, so take yi ya kasance mafarki take yi. Hannu ta ji a kafaɗarta ya sa ta sandare a zaune. Cikin wannan muryar tasa ya ce, "Fatima, har kin isa ki guje wa mijinki?
Ko kin manta da igiyar aure na uku a kanki wanda bil'adama da aljanu jinsi na suka shaida aurenmu? Kina tunanin kin ci bilis? Duk wanda ya ci kuɗi na bai ci bilis ba. Haka zalika duk wanda ya wulaƙanta ni sai na ƙasƙantar da shi. Na zo gare ki ne in karɓi haƙƙin aurena. Ina buƙatar kwanciya da ke. Ya sheƙe da dariya, jikinta ya kama rawa, harshenta ya shiga kakkarwa, tana waige-waige tana ja baya har ta haɗe da bango. Ƙiyi ya janyo ta ya shiga cikicin ɗora mata nauyinsa, jikinsa na ƙwalla ƙarar gaske. Take ya kalli bakinta, wani abu ya fito daga idonsa ya shiga bakinta, harshenta ya ɗaure. Anwar na kishingiɗe a kujera kiran Rumaisa ya sake shigowa. Wannan karon ɗauka ya bai san waye ba ya ce, "Ina saurara, waye ne?" Gimbiya Rumaisa ce, ta ce cike da isa da gadara. Bai ce komai ba, hakan ya sa dukkansu suka yi shiru suna sauraron juna. Jin ba shi da niyyar magana Rumaisa ta ɗora da faɗin, "Ka lasa min zumar ka tafi ka bar ni. An ce ka je gida, yaushe za ka dawo? Domin ina cike da buƙatar ka," ta ce cike da isa. Yadda take magana kamar tana ba shi oda, ya yi sa ya yi tsaki ya datse wayar. Daidai nan Afi ta fito cikin sauri za ta wuce ya ce, "Ke ina za ki haka kamar wadda ta zare?" Ihu na jiya Anwar, kuma kamar sashen Yaya Zara ne, baka ji ba? Sai a lokacin ya yi jim kaɗan, tabbas ya ji an ƙwalla ƙara amma ya ɗauka a waje. Na ji ƙara ni ma, mu je mu gani meye ne, amma ba zan bar ki ki je ke kaɗai ba, ya ce. Take ya ji gabansa na tsananin faɗuwa, ya bi bayan Afnan cikin sauri. Momi ta fito, tuni sun fice. Ta yi tsaki Afra ta fito, "Momi, lafiya?" Momi bata ce komai ba sai tsayuwa da ta yi tana jiran isowarsu. Motsin tahowa ya sa Sadam ɓacewa ya ƙame a jikin bango. Yana shigowa hasken Anwar ya kashe masa ido, ya yi ƙara ya ɓace. Tabbas Anwar ya ji ƙara amma Afi bata ji ba. Gaba ɗaya waige-waige yake cikin ɗakin cike da faɗuwar gaba, bai ga komai ba. Da sauri ya juyo, idonsa ya sauka akan Fatima wadda zanin jikinta ya cire sai siket mai datti da farar ƙafarta ya bi da kallo har zuwa samanta, inda idonsa ya sauka akan kyakkyawar fuskarta da ya saurin ja da baya yana nuna ta da yatsa. Sumbatu Fatima take yi. "Don Allah kada ka keta min haddi. Sadam, kar ka kusance ni, na roƙe ka, domin ni da kai ba jinsin mu ɗaya ba. Zuwa yanzu ya dace ka rabu da ni ka ƙyale ni tunda har mun kuɓuta daga hannunka." Abin da take faɗi kenan tana shusshura ƙafafuwa tana rera kuka. Kallon juna Afnan da Anwar suka yi cike da tsoro, ba jinsin su ɗaya ba. Shine abin da Anwar ya maimaita. Take ya ji ɗan tsoro ya waiwaiga, amma da yake namijin duniya ne sai ya dake yana kallon tsoro ƙarara a idon Afi, sai ya girgiza mata kai alamar ba komai. Hakan ya sa Afnan ta samu ƙwarin gwiwar gyara mata zani tana faɗin, "Yaya Zara, babu kowa fa, mu ne ni da Yaya Anwar. Mun ji ihunki daga ɗaki, ke da waye?" Shiru Fatima ta yi kamar an yi ruwa an ɗauke, ba tare da ta ce komai ba. Tana ƙoƙarin tashi Anwar da idonsa ke kanta ya saurin tallafo ta yana gyara mata zama, sam ko ƙifta idonsa ba ya yi a kanta. Miniyoski zaune a kujera ta kishingiɗe, Umma ta dube ta ta fito cikin shirin fita. "Mina, wai kin kwasan cewar mahaifin Aminu yake ya rasu jiya hatsarin mota, yau aka kai sa?" Ɗago kai ta yi, "Wace ce haka kuma Umma? Ni ina da ƙawar da ta wuce Silimzi ne?" To Fatima ƙawarki Tima Dola kuke ce mata ko ita? To mahaifinta ya rasu, ki shirya ki je musu gaisuwa. Sannan ina so in sanar da ke ni da aminiyata muna ƙoƙarin yanke shawarar haɗa ku aure ke da Anwar. Zabura Mina ta yi ta ja da baya cike da mamaki ta dafe ƙirji. Umma, ya Anwar fa? Anwar ɗan gayu mai ji da kyau da sarauta. Anwar fa? Ta lumshe ido cike da shauƙi. Ta sauke numfashi, wani kallo Umma ke mata, tabbas ta san babu macen da za ta ga haɗuwa irin ta Anwar da asali bata so shi ba. Ta sani ba za ta taɓa samun matsala da Mina ba. Fatanta yaron ya amince. Kau da zancen ta yi, ki dai shirya ki kira ƙawarki ku je ku yi gaisuwa gidan su Fatima. Duk da an ce Fatimar bata sani ba. Tunda ta yi aure suka wuce Ethiopia. Zaro ido Miniyaski ta yi, "Gaskiya Umma ba zan je gidan gaisuwar ba. Zan yi wa Abba addu'a daga nan, domin ana ta raɗin mijin da Tima Dola ta aura aljani ne kuma shi ne ya kashe Abba. Ni kuwa gaskiya ba za ni ba, ni ma ya hallaka ni, domin na daɗe da sanin waye shi tun kafin ya aure ta. Zancen banza. Kunyarki idan baki je ba ke kika sani." Umma ta sa kai Miniyaski ta ce, "Umma, sai kin dawo, a dawo lafiya." Umma na fita Miniyaski ta daka tsalle. Tabbas idan Anwar ya amince da aurenta, mantawa za ta yi da wani Saif. Ta dafe ƙirji.
Zuciyarta na harbawa tana murmushi. Ta nufi ɗaki, tana shiga ta rufe ƙofa ta faɗa kan gado ta yi kuwa. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi da ƙarfi ta yi saurin kallon ƙofar cike da masifa. Sai dai babu kowa. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.